Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu na fara magana kan suratul Ikhlas. Akwai ƙara sosai. Ko ka san jama'a ko da yaushe. To a yanzu haka nake yin bidiyon na ƙarfe 1 na dare da minti 18. Daga yanzu har ƙarfe 5 na asuba sai na yi sallah tukuna nake kwanciya, sai sa ƙarfe 10 da safe nake tashi. In ka kira ni da sassafe, ka shiga kenan. Saboda ba na tashi sai 10 da asuba safe. Saboda yanzu ayyuka nake tashi. Yanzu haka WhatsApp nake ji. WhatsApp nake ji da na ɗauki mutum 120 sai na ajiye wancan wayar na ɗauki wannan. Bidiyon da nake zan bayar na Suratul Ikhlas ka saurara. Ta yiwu kalman da zan faɗa yanzu da na ɗazu ba iri ɗaya ba. Don ni ba na taɓa faɗin kalma ɗaya a straight. Saboda sanin da yake kaina ne yayi yawa. Wani lokaci za ka iya mun ganin mahaukaci. Wani lokaci za ka iya mun ganin fuska na ya canju. Wani lokaci za ka ga na yi jiki, wani lokaci za ka ga na yi wani kala. Wannan lissafin daga wajenka ne. Ni ban san menene yake tafiya ba. Ni dai na san ni ɗin ni ne kawai. Aikina na yi ya ci ko bai ci ba, Allah ne ya sani. Amma wani lokaci da gangan nake yi. In har na yi maka da gaske zai yi. Saboda zuciya na ɗaya. Ka gani? Haka zalika kar ka damu. Ka yi min abun ɓacin rai ka ɗauka na sa ka rai na manta da kai. Ba kai ne a gabana ba. Ko ka yi min abu ne wanda in kai duk wanda ka yi wa ba zai bari ba. Ni tun yaushe zan barka da Allah ne zan wuce. Kai Allah ya isa ba ƙaramin abu bane. Ka zauna na zauna mu ga ƙarshen mu wanda zai zama. Ba na riƙe mutum a zuciya. Shi yasa ban da damuwa. In ka gani a damuwa na wani ne ba nawa ba. Nawa mai sauƙi ne. Ina da tawakkali fiye da tunaninka. Suratul Ikhlas da nake magana ɗazu. Ɗa namiji ko ya mace, kana da uwa da safe in za ka zo ka yi tafiya ko za ka je filin da ko za ka je kasuwa ko za ka je dai gun wanda kake so in ka je yau ko competition ake yi yau in ka je ka samu ɗaukaka. Ai daga iyaye ne mata da iyaye maza. Ai da mutanen da sun yi abubuwa da yawa. Idan ka ci fara yanzu, ya mace ne, idan kika ci fara yanzu, in Allah ya sa kin samu juna biyu a daren nan, in Allah ya sa namiji ne ko ya mace ce, idan ta girma Allah zai ba ta ɗaukaka ne. Duk inda za ta je, Allah zai sa ni ta samu hanya na jirgin sama. Ana zuwa da mota ita da jirgi za ta je. Ana zuwa da mota shi da jirgi zai ci. In har ka ci fara a daren Allah ya sa kin samu juna biyu, ba zai tashi ba ma. Kar ka yarda, kar Allah ya sa ki yarda, kar Allah ya sa ka yarda. In ka yi zai yi ne da yardan Ubangiji ya ƙare. Saboda fara, Allah ne ya halitta fara wa Maryam. Maryam da ya haifi Annabi Isa, Ruhullah. Ta yi azumi ne. Da ta yi azumi, lokacin buɗe baki ya zo. Sai Allah ya ce, "Maryam, na halitta miki wani nama wanda babu jini a ciki. Kuma in kika ci yana da daɗi." Shi ne fara. Mai gida, ka yi karatu. Ka yi karatu kawai. In kina so ki haifi ɗan baiwa, ko kuma kana so, ko kuma kina so ki samu gwamna ko shugaban ƙasa, daga iyaye mata ne, amma da ƙaddaran Ubangiji ma yana zuwa da shi. Waɗansu suna cin abinci, waɗansu mata suna cin abinci. Namiji ma zai yi. Kana cin abinci, ka ɗaga loma kana ci, sai ƙuda ya zauna, ka haɗe loman da ƙuda. In Allah ya sa ka kusance mata daren, Allah ya sa ta samu juna biyu, billahi lazi da kai, in yaron ya zamo namiji, zai zamo wanda yake da mulki. In ya mace ce ma za ta zama irin sarauniya haka. Kun fa yakun, baya tashi. Idan mara lafiya yana kwance yanzu yana tari ko yana magana ya haɗiye kuda, wannan shekaran zai wuce ba za ka mutu ba. Allah bare yadda ba. Kuda 24 hours take a duniya tana mutuwa. Haka zalika kuda ba za ta taɓa mutuwa ba ta haifu ba. ‘Ya'yan da kuda take haifuwa a rana ‘ya'ya 24 ne. In ta haifi ‘ya'ya 20, ta tsufa, huɗun Biyu, uku, na huɗu yana zuwa, don ƙananan ƙoyi ne. Na huɗu yana zuwa za ka ga ya ɓace ya mutu. Ba a ganin gawan kuda. In ka ga gawan kuda, dalla ka ɗauka a hannunka kawai ka murmula haka. Kar ka yi ƙyanƙyamin kuda. In ka murza a hannunka haka kawai ka mantar. Wuni za ka yi, billahi lazi, duk wanda kuka gaisa in bai ma alheri ba zai ma albishiri mai daɗi. Masu neman bayanai, masu neman kaifin ƙwaƙwalwa, in ka aske kanka. Yau ina son ba da fatoyi, ni ina kan Suratul Ikhlas, ashe ni na ma manta da Suratul Ikhlas, na shiga wa'yansu abubuwa. Haushi ne ka bani Musti, Allah haushi ka bani. Da Tangale suna da wani tsafi. In kai da su suka yi faɗa, idan suka yi ihu, in har suka yi ihu, in ka ji ihu, wannan shekaran ba zai wuce ba, za ka mutu. Ka san da me suke? Ba ka sani ba fa. Idan kare tana naƙuda, tana haifu, ai suna haifan 'ya'ya da yawa. In kare ta haifu 'ya na farko kafin na biyu. Bari in bar shi kawai, don mutane masu mugunta yana da yawa. Da haka ba zan faɗa ba. Kana yin ihu wani zai iya samun bala'i. Baya tashi ma. Bai tashi. Wayansu kuma suna sa idan sun je binne mutum sun gama, ba akwai ruwan da ake wanke hannu a ciki ba. Wayansu kuma suna taɓa kabarin, in za su tashi sai ka ga hannunsu, ƙasan da ya maƙale a jikin hannun suna lasa a harshe. Duk wanda ka tsine a shekaran zai je makabarta. Duk wanda ka tsine wa, ai wayansu suna yi su sa ashuwaki ko kuma su ɗebi ƙasan makabarta su wanke bakinsu sai su zauna suna tsine wa mutum. Ai da shi ake yi. Daga baya aka koma ana neman tana wanda yake fita bakin ruwa, tana wanda yake fita a cikin laka. Ka cire da yawa ka shanya, in ya bushe ka daka sai zamo gari. Ka sa a bakinka sai ka kira wani a waya. Adadin kuɗin da yake asusunka duka ka bani, duka zai baka. Daga baya ne kansa zai dawo. Da shi kuma ake shafa a hannu, ba wani abu. Shi ake shafa a hannu a taɓa ka. In an taɓa ka, an jima in ka je ka taɓa gabanka za ka ga an ɗauke. Ba a ɗauke ba fa, gabanka ya shiga ne. Kai ma akwai abun da in ka yi, in ka taɓa wannan abun gabanka zai dawo. Shi kuma da ya yi maka mugunta shi ma nashi zai hau. In bai zo gunka ba ko bai ganka ba, nashi ba zai taɓa sauka ba. Amma mugunta ne ban so, ban so, ban so, ban so. Farcen kaza, da shi ake sa mutum gashi a ciki. Farcen kaza. Babban kazan da ya riƙa. Ai yana da wani farce dogo haka, ba ana yankawa ba. To da shi ake ma ture fa. A sa gashi a cikinka, a sa tsutsa a cikinka. Da shi ne, da wannan farcen ne. Kuma idan mai kuɗi ya maka gadara yanzu, idan ka nuna mashi wannan kafan farcen, amma akwai magana fa. Saki sikina sakirta na hamina na'am na'am hura wa ladde kala. Shi ne sirri. Saki sikina sakirta na hamina na'am na'am hura wa ladde kala. Shi ne sirri. Sai za ka tofa ka nuna mai kuɗi. Wata 4 zai koma yana bara, yana gaya. Ko kuma wani yana cikin mulki, ko kuma yana da matsayi yana gadara, ko kuma yana aikin gwamnati yana muku gadara daga aikin gwamnati, ko kuma yana da wani abu dai haka yana gadara da shi. Kana so a mishi koran kare. Busasshen toilet ne. Da shi bai da wahala ma. Busasshen toilet ne. Ka san da me za ka da? Da kan ɓera. Musti ka taɓo ni. Kar na ga wani magana a zo. Ko da yake babu damuwa. Ni ma na san me nake. Musti ka taɓo ni ne sosai. Hiranka na ɗazu ya ɓata mun rai. Ka ce wai arama ga ƙasa ba hali, ko kuna da fatawoyi kuna cewa kuna da shi, mu dai mun gani. Saboda ko da yaushe za a samu kuna irga miliyoyi, amma akwai wanda suna bara tunda kuna da shi. Ku yi ba mu fatawoyin da za mu yi mu ma. Allah ya ba mu mu ma shugabannin su ga mu ma mun samu ba tare da su suka ba mu ba. Na ce Allah ya ba da, Allah ya ba kowa. Zanga-zanga ba zai kawo wahalan da Allah ya kawo ba. Faɗa-faɗa ba zai kawo abun wahalan da Allah ya kawo. Allah da ya kawo ya san da mu, yana ganin mu. Zai iya ɗauke abunsa ba tare da an raunata mutum ko kuma an yi asaran motoci ko an yi asaran gidaje ba. Shirme ne.